Kawai sharrin shaiɗan zuciya ta raya min wannan abun.
Wani abu ta raya ma?
Da na ganta a ƙofar gida.
Ita wa kenan?
Wannan yarinya.
Ina take?
Ga ta nan.
To ina ji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlullah. Amma ba'd. Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu yi ɗan gajeren tsokaci ne akan matsalar tsaro, musamman yawanci a nan arewacin Najeriya, bisa halin da muka tsinci kai akan matsalar tsaro. Kidnapping ne, bandit masu tara mutane a jeji su karɓi dukiyoyinsu da kuɗaɗensu su ɗauke mutane, masu fashin daji da sauransu. Da yawa daga cikin irin waɗannan matsaloli akwai gudunmawa daga cikin wasu gurɓatattu daga cikin mu talakawa. Domin ire-iren yadda za ka ga wani talaka wanda ya kamata ya tausaya wa kansa ne kafin ma a tausaya masa, amma sai ka ga baya jin tausayin kanshi kuma baya ma neman a tausaya mashi, ya cire rashin imani, ya sa rashin tausayi da duk abin da za ka iya kira na zalunci, ya ɗauka ya yi amfani da shi a kan 'ya'ya ko maƙwabta ko 'yan uwa daga cikin 'ya'yan waɗanda yake rayuwa da su, talakawa 'yan uwansa. Abin za ka riƙa aunawa ya nemi buɗa maka ƙwaƙwalwa, ka iya ɗora hannu ne ka yi kururuwa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko kuma da me ma da ka saura ta irin waɗannan al'amura waɗanda suke masu nauyi da wasu daga cikin gurɓatattun talakawa suke aikatawa. Masu kallo da sauraro, wasu lokuta idan talaka yi wani aikin asha ko ya share wata tsiya ma, sai ka riƙa ganin cewa ashe ba banza ba ma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci wasu da talauci. Yanzu wannan bawan Allah da aka kama, ɗaukar yarinya ya yi, ya je ya kai ta wani ƙauye wajen wasu gurɓatattun mata da yake haɗa kai da su, ya ba da ajiyarta, ya nemi namban wayan babanta ya riƙa kira a matsayin ya yi kidnapping da ita cewa sai an ba shi naira miliyan 10. Baya da ya ga kamar miliyan 10 ba za ta samu ba, ya riƙa barazanan cewa idan ba a karɓi yarinyar nan ba, duk kwana ɗaya idan ta ƙara naira miliyan 1 ne. Allah ya toni asirinsa, an kama shi, amma abin da yake ƙoƙarin bayyanawa shine wai sharrin shaiɗan ne. To ai kai ne shaiɗanin, bawan Allah. Muna godiya ga jami'an tsaro yadda suke bayyana irin waɗannan gurɓatattu a cikin talakawan arewacin Najeriya. So irin wannan matsalar tsaro ne, in an ɗauka maka ɗa ko an ɗauka maka ‘ya, sai ka ɗauka ka ɗora wa gwamnati, alhali makwabcinka ko wanda ka sani wanda kuke rayuwa anguwa ɗaya, kuke cin abinci iri ɗaya, kuke rayuwa iri ɗaya, shi ya ɗauka maka yarinya, ya je ya fake don a bashi kuɗi. Kaga gurɓacewan tarbiyya da gurɓacewan son abun duniya ta koyaya. Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan, ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan azzalumai. A unguwanni da dama waɗannan ma da suka bayyana kenan. A binciken da 'yan sanda suka yi, kamar yadda kuka ji shi wannan jami'in tsaro yake faɗa, yake cewa alamu ya nuna musu cewa wannan ba ƙaramin ƙwararren ɓarawo ba ne, azzalumi wanda yake ɗaukan yara. Wallahi ga duk wanda Allah ta'ala ya bashi ni'ima ta aihuwa, ba zai ji daɗin irin waɗannan abu da waɗannan gurɓatattu suke yi ba. A ce ‘yarka aka ɗauka ko ƙanwarka aka ɗauka ko ‘yar abokinka aka ɗauka, ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ji daɗi ba. Dole ka fara tunane-tunane kana ɗora wa waɗanda ma ba haƙƙinsu ba ne. Kaga kenan wannan matsalar ƙasa yana nuna maka dole abin da malamai suke faɗi, dole sai mun dawo mun gyara. Ni in gyara kaina, kai ma ka gyara kanka, ita ma ta gyara kanka. Ire-iren masu hali irin na wannan gurɓataccen mutumi su yi ƙoƙarin gyarawa, sai kaga ƙasar mu ta gyaru, sai kaga mun samu shugabanni tsayayyu waɗanda za su tausaya mana, su tausaya wa halin da muke ciki. Masu kallo da sauraro, mu saurari yadda aka tattauna da wannan azzalimi, sai kuma mu ji irin yadda za mu ɗauki mataki da kuma ƙara fallasa irinsu idan mun gansu. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen irinsu, ya kuma tona asirin waɗanda suke ɗaukan 'ya'yan mutane su je su kai su wani guri. Ka duba matan da ake haɗa kai da su ake irin wannan. Idan kuɗin ya fito kuma bai fi ka je an ba su 5,000, 3,000 ba.
Wannan matashi da kuke gani Akwai wani rahoto da muka samu ranar Juma'a 22 ga watan 11 na wannan shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 5 na yamma, wani bawan Allah mai suna Zulkifil Abdullahi ya zo police station na 'yan sanda da ke Bebeji, ƙaramar hukumar Bebeji, inda ya shigar da ƙorafi akan cewa akwai 'yarsa an neme ta an rasa, 'yar kimanin shekaru 4, Nabila, ta ɓata. Wanda bayan ya shigar da wannan ƙorafi, 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma da aka ci gaba da bincike sai wato washe gari ranar 23 ga wata ya ƙara dawowa wajen 'yan sanda, ya faɗi cewa fa an kira shi a waya, an ce wannan 'yar tasa an yi garkuwa da ita, kuma sai an ba da kuɗin fansa naira miliyan 3, wanda kuma aka ba shi cewa to fa in kwana ɗaya ya ƙaru akan wannan rana, to duk kwana ɗaya za a ƙara kuɗin naira miliyan 1 a kai, wanda kuma in ba haka ba za a kashe ta. Bayan samun kuma wannan rahoto da ya sanar da mu, da aka kira shi aka sanar da shi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da Dogon Aiki, fita da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da ba su umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kuɓutar da wannan yarinya kuma an kama duk wanda ya yi garkuwa da ita. Wanda alhamdulillahi tun daga nan aka shiga daji ana ta bibiya har aka kai ga nasarar wato kama wannan matashi da kuke gani da fuskar kasuganka, wanda kuma bayan an kama shi bai wata wata bai tabbatar da cewa wato shi ya saci wannan yarinya, kuma shi ya nemi a bashi wannan kuɗin fansa. To an je wato har ƙaramin hukumar Dawakin Kudu an samo wannan yarinya a garin Luran, wanda ya kai ta wurare. Bayan nan akwai inda ya kai ta wato garin Kumurya a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda duka matan da ya je aje wannan yarinya a wannan kwanaki 6 ga su nan wato an zo da su, wanda kuma daga binciken farko ya tabbatar da cewa ya je ne ya nuna cewa wai 'yar gidan abokinsa ce wanda ya kawo ajiye ta, uwar bata nan. To dai gashi za ku ji daga bakinsa, wanda kuma ya riga ya zo hannu, kuma sani da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Amma kafin nan ga mahaifin wannan yarinyar da ya kawo wannan rahoto na batan yarinya da kuma aka nemi kuɗin fansa a wurinsa, wanda za ka ji a taƙaice za ka mana a ya ka ji da ka ga ka nemi wannan yarinya ka rasa.
Alhamdulillah.
Da ƙarfi za ka yi magana fa.
Alhamdulillah. Da na je wannan yarinya na rasa, bayan sanar da ni na shiga wani ɗimuwa da tashin hankali wanda ban taɓa shiga ba.
Nawa suka nemi ka bayar da suka kira ka a waya?
Sun nemi ba da miliyan 3, bayan kowace rana miliyan 1 za ta ƙaru akan miliyan 3 inda har ban ba su wannan kuɗin ba.
Yanzu ina yarinya take?
Ga ta a hannuna.
To ya ka ji da ka ga a cikin ikon Allah an kuɓutar da ita?
Farin ciki na ba zai misaltu ba gaskiya a wannan lokaci.
To shi wannan ka san shi ne?
Ban taɓa ganin shi ba, ban kuma san shi ba.
To Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
A kai mun magana da ƙarfi, kaga kana sun koyar da kai magana za ka yi min da ƙarfi. Me sunanka?
Saifullahi Abba.
Na?
Saifullahi Abba.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
A Wudil.
Wani unguwa?
Ƙofar Fada.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari tiryan tiryan me kai aka kamo ka.
Eh, na je garin Daka Tsalle neman aiki.
Da ƙarfi mana kai.
To na nema aikin, na nema ban samu ba. Na dawo gida da magariba.
Ba fa na jin ka, ba na jin ka.
Na dawo gida ƙarfe 5. Kawai sharin shaiɗan zuciya ta raya min wannan abin.
Wani abu ta raya ma?
Da na ganta a ƙofar gida.
Ita wa kenan?
Wannan yarinya.
Ina take?
Ga ta nan.
To ina jin ka. Da ƙarfi za ka yi magana fa.
Sai na tafi da ita. Ƙarfe 5 sai na je gidan ƙanwar ƙanin mahaifinmu.
A wane gari ka ɗauke ta?
Daka Tsalle.
To.
Bebeji Local Government. Sai muka je Luran ɗin. Na ce ga 'yar gidan abokina nan da Allah su ajiye nan da kwana 3.
Wa ka bawa farko?
Maryam.
Ina take?
Ga ta nan.
Ya kuke da ita?
'Yarta ce take ƙauren auren ƙanin mahaifinmu.
To ɗago kanka mana, ina jin ka, ɗago kanka kowa ya ganka.
Yawa. Na ba ta ita ta yi kwana 5 sai muka je gidan 'yar uwar Maryam.
To me yasa ka ɗauke ta daga gidan farko da ka kai ta?
Eh, kawai ta suka yi mu je mu ɗan gaisa da ita. To sai muka tafi da yarinyar. Sai muka ɗan batta ta yi kwana
Nawa ka nemi a baka?
Miliyan 3 ne.
In ko ba haka ba. Duk dokar da ka sa, umarnin da ka faɗa muke so ka maimaita.
Eh, ca ne duk kwana ɗaya in ta ƙaru miliyan 1.
Me ya kai ka yin wannan abu?
Daga ƙarshe kuma aka ce Na ce miliyan 2 ma ya bayar za a sake ta. Dama yau za a kai ta can police. An sake ta.
To Tsaya, kai me kai ka yin wannan abun?
Kawai tsautsayi, sharrin shaiɗan.
Na?
Sharrin shaiɗan.
Sharrin shaiɗan.
Da tsautsayi.
To me ya kai ka cewa kuma za ka kashe ta?
Kawai ina faɗa don a samu kuɗin ne, ba wai kashe.
To kamar yadda kuka gani dai, in mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Mun kama masu laifi da dama kafin wannan, amma gaskiya irin abubuwan da muka ga mutumin nan yayi, irin abubuwan da muka ga mutumin nan yayi, yana mana cewa ƙwararre ne wajen irin waɗannan ayyukan. Kuma alhamdulillah ya zo hannu. Daga zuwan sa hannu yanzu an fara samun masu ƙorafe ƙorafe a kansa na cutar kuɗi da yawa mutane, wanda kuma da zarar mun faɗaɗa bincike gaba ɗaya za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga al'umma na addu'o'i da suke yi da kuma haɗin kai da suke bamu a kowane lokaci. Sannan ku sani mun riga mun faɗa fa, mai laifi fa bai da gurin zama a jihar Kano. Kai kar ma mutum ya yi. Sannan kuma duk wanda fa ya fito a cikin jihar Kano ya ce wai zai na aikata irin waɗannan manyan laifuka, to fa ba za a bar shi ba. Zai zo hannu kuma za mu nuna muku shi don ku gan shi ku kiyaye. Eh, an ce gani ga wane ya ishi wane ko? To da zarar mun kammala bincike a kansa za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.
Kun ga yadda jami'an tsaro suka yi ƙoƙari suka saye fiskan wannan yarinya. Wasu abubuwa ne da aka samu ci gaba saboda harkar social media. Shi wannan jami'in kula da harkokin harka ma'amala da mutane na 'yan sandan Kano. So alhamdulillah, kaga yanzu ba a nuna fiskan yarinyar ba, balle ma wani ya ajiye ko ya amfani da shi ya ce wannan ce yarinyar da aka ɗauka. Mahaifinta ma ba a nuna ba, balle duniya ta gani ko makwabtansu su gani a waya ko su gani a Facebook su ce gashi fiskan wance ko fiskan wane da aka ɗauka. So wannan wani hikima ne da aka samu na ɓoye fiskokinsu. Su kuma irin waɗannan azzalumai masu ɗaukan 'ya'yan mutane a bayyana fiskansu a kuma nuna su a duniya. Waɗannan mata an ɗan sakaye su ne saboda alfarman su mata ne, don kare musu mutuncinsu. Muna roƙo Allah ka shiryar mana da 'ya'yanmu, ka shiryar mana da duk zuriyarmu da 'yan uwa waɗanda suke haɗa kai da irin waɗannan gurɓatattu. Daga ƙarshe muna kira ga dukkan wata mace da su ji tsoron Allah, kada irin waɗannan gurɓatattu su zo gare su suna haɗa kai da su akan ɗan wani abu da za a ba su wanda bai taka kara ya karya ba. Ku tsaya akan gaskiya, ku nemi halal ɗinku, Allah sai ya sa muku albarka a cikin abin da ya baku, ko da ku kuna rainawa, a wajen Allah sai ya zamo mai albarka mai daraja. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro da take wannan ƙasa. Irin waɗannan su ne in sun girma sai kaga sun je sun haɗa kai da irin su Bello Turji. Irin waɗannan su ne in sun girma za ga sun samu ƙananan yara suna training ɗinsu, sai su ware a jeji su je su ne babban 'yan fashi masu ɗaukan yaran mutane, masu sawa gurɓatattu daga cikin mazaje ko mata su shiga anguwanni suna duba musu masu kuɗi, a wane yana da kuɗi, wane bayi da shi, a je a ɗauki wane, a je a ɗauki wane. Duk yana faruwa kuma duk a tsakaninmu mu talakawa. Gwamnati tana ta ƙoƙarin ta tara nan, ta tara nan, a ɗauki mataki ta nan, amma wasu gurɓatattu a cikinmu kuma suna ƙara gurɓata al'amura. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu, waɗanda kuma ba masu shiryuwa ba Allah ka ci gaba da tona asirinsu masu irin wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.